A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa al'umma wani gari a nan jihar Jigawa na roƙon masu iko da su kawo musu ɗaukin gaggawa bayan da rashin tsaro ya sa ko sallar Juma'a ba sa zuwa tun cikin watan azumin da ya gabata, balantana su leƙa kasuwanni ko gonakinsu, ma'ana suna killata a gida, gashi suna zargin 'yan sanda sun kama musu mutanen da suka doshi goma.
Saboda mu yanzu an killace mu a gidajenmu, ban ma zuwa kasuwa, ban ma zuwa wani guri.
Mutanen mutum 10 ne yanzu suke dutse yanzu a tsare.
Sai dai 'yan sandan a nan jihar Jigawa sun ce akwai ƙarin waɗanda suke nema cikin al'ummar wancan gari da ke fatan su waye gari a komarsu.
Kuma wasu daga cikin suka gudu, har yanzu su dawo, muna nan muna neman su.
Ita kuwa wata dattijuwa da aka tsare mijinta sama da kwanaki 50 a nan jihar Jigawa ba tare da sun yi ido biyu ba, ta leƙo filin Yau da Gobe na mamakin yadda aka yi hukumomi suke neman fakewa da guzuma su harbi karsana.
Ya fi kwana 50 tun azumi cikin azumi.
Yayin da duniya ke bikin ranar tsaftar abinci, su kuwa masu gidajen sayar da abinci sun ja kunnen masu tallan abinci a kasuwanni da su dakata domin kwanan nan za su fara rarrabewa tsakanin kiɗan gidan biki da na farauta.
Wurin a buɗe, ga mutane na wuce, ga motoci.
Akwai ra'ayin da kuka yi kuma sannan GI Suleiman yau ma zai labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya. Sai a biyo mu sannan a hankali don jin gundarin abin da shirin ya kunsa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum, shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma da mabiya masabar wannan shiri, cewa duk wanda aka waye gari ya san makwancinka, to ka rubuta ka ajiye, ya samu makami babba na yaƙar kwanciyar hankalin rayuwarka, domin masu azancin magana sun ƙare zance da suka ce hatta rayuwa tana tsayawa ne iya kuɗinka iya shagalinka, gwargwadon girman barikinka gwargwadon girman aljihunka. Domin a dandalin Yau da Gobe muna sane sarai cewa ko a hanjin jimina akwai na ci akwai na zubarwa. Dalili kuwa kyakkyawar zuciya tilo ta fi dubban kyawun fuskoki a wurin masana halayyar ɗan adam. Kusan saƙon da muke son isarwa a taƙaice ga kuma sauraron mu a yanzu, ba a girbar amfanin gona ba tare da ya nuna da kansa ba. Ya ayyuwan nas, haza gwagwarmayar rayuwa, duk wanda ka gan shi a rana ko kai masa addu'a ko kar ka yi, kana nan kana nan, wata ran za ka gan shi a inuwa. Haka zalika duk kuma wanda ka gan shi a inuwa kai ƙoƙarin cicciɓo shi zuwa rana, to daga lokacin ka rubuta ka ajiye, tare za ku fito, domin shi ma ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa ulama'u a cikin darasin da suke nuna mana kulle yaumin shine mai rabon ganin baɗi ko ana ha maza ha mata, idan ba kwanansa ne ya ƙare ba to sai ya ido huɗu da ita. Kazalika ulama'u sun ja kunnen mu cewa bakunan mu da harsunan mu muna jika su da ambatan kalamai kyawawa ga abokan rayuwar mu, gudun kada idan mun sanya farar shadda mu guji tsoma hannayen mu a manja. Allah Ubangiji ya sa mu ƙare rayuwa a mutunce, duk na annabi ya ce amin. Kuma a yau bari mu faro shirin na Yau da Gobe da taɗin wanke goma a kuma tsoma biyar. Bayani ne dai na gasa yatsa, la'akari da cewa galibin mutane, musamman irin mu mazauna karkara, akwai buƙatar mu lura da yadda muke ta'amali da tsafta wajen cimaka, duba da yanayin da aka tsinci kai na yawaitar samun bakin cututtuka ajalan aulakadan. Kowa ya sani cewa labudda idan ba tsafta, mai yiwuwa garin taɗin sai ta tambi masu cimakar ka iya tsintar talatar a Laraba, musamman a gidajen biki da ake marka markar farantai makare da abinci kala-kala. Kusan abin an karewar dai shine yadda wani gangariyar rahoto ke bishara masu cin abinci kala-kala ba tare da bin ka'ida ba su kwanda sanin cewa duk ranar da suka waye gari da ganin gare ya mutu a saura, dokar ayi magana ja domin gidansa ne. Mai sauraron, rahoton da na kalla ya jijjiga imanin cimakata, domin a kowace rana mutane sama da miliyan 600 na kamuwa da cututtuka marasa kan gado sakamakon cin abinci mara tsafta. Da yake ita cimaka kasuwancin kowanne ɗan adam ne, amma filin Yau da Gobe ya yi kyakkyawan nazari dangane da yadda sabbin kamfanoni ke samar da abinci irin su gidajen burodi, masu gidajen ruwan leda na fiye wata, gidajen siyar da abinci da a turanci ake ce musu restaurant, da kusan kowanne titi a cikin birane sai ka iske sun fi maitan masu maganin gargajiya da makamantansu. Mai sauraron, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tsayar gwamin jaki tare da murza gashin baki wajen keɓe wannan rana ta 7 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar kula da tsaftar abinci ta duniya, domin dai yin taza da tsifa wajen fargar da mutane mahimmancin cin abinci mai tsafta.
Kan hakan mun yi magana da ahalin zikiri a fannin cimaka daga hukumomi daban-daban. Farko ga hanzarin ma'aikatar muhalli ta nan jihar Jigawa.
Sunana Alhassan Adamu Aliyu, shugaban sashe mai kula da muhalli da gurɓatar yanayi daga ma'aikatar muhalli ta jiha. Abin da zan faɗi wa mutane, abin da na saba ga al'umma ne akan kula da tsafta in general. Kula da tsafta ba na abu ne ba kawai, a takaicin takaita shine kamar gyara kayanka. Dama mu aikinmu ne, muna nan muna yi, shine abin da ke haɗa mu rigima ma da mutane ko da yaushe. Idan mun je mun ce a bar kaza, a yi kaza, kar a yi kaza a lokaci kaza, a'a kaza ya kamata a yi, in za a je kaza ga abu abinci, ga yanda za a je shi, ga yanda za a je shi. Dama aikin mu kenan, kuma akan haka gwamnati take biyan mu. Mun sassayi kayayyakin aiki wanda za su taimaka mana wajen gudanar da aikin mu lokacin da in muka fita. Kamar muna da abin da zai gwada mana ruwa idan mun je duba gidan ruwa, kamar ko mun ga dama mu ɗibi na rijiyar da take ba da ruwan, ko kuma mai samfulin na fiya wata ɗin da aka yi mu ɗiba mai testing ɗinsa, idan mun ga ya cancanci ya cike matakan da ake da buƙata mu yi. Iskan nan wadda mutum ke shaƙa ne ko kuma wadda take zuwa a turkuɓe ne, duk muna da mun tanadi waɗannan kayayyakin domin gwada su. Wannan rana ta yi daidai da aikinmu, kuma aikinmu ne, kuma kamar tunasarwa ce ake mana. Mun kakkama abubuwa duba garin da muke aiki tare da su. To a sakamakon wannan tambaya da kai, dan abun da dan bincika dan a taƙaice, a kowace rana kimanin mutum miliyan 1.600 ne suke kamuwa da cututtuka sakamakon cin abinci wanda baya da tsafta. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 5 a kowace rana ana samun mutum 440 wanda suke kamuwa, 'yan ƙasa da shekara 5 wanda suke kamuwa da cututtuka sakamakon cin abinci wanda yake mara kyau, irin kamar yaro na rarrafe yana cin abu a hannunsa, ya yi kashi a nan gurin, ya dangwalo wannan. To yan wannan category ɗin muna samun yara kimanin 340 wanda a kowace rana suke kamuwa da cututtuka. Saboda yanzu magana nake da ku, akwai wake wanda ke ƙarƙashin ofis ɗin namu kimanin buhu 132 wanda mun ajiye shi, mun riƙe shi yau wata 5 kenan sakamakon irin wannan al'amari.
Ko menene ladiban da masana harkar lafiya suka tanadar na yaƙi da matsalar gurɓatacciyar cimaka ga hanzarin ma'aikatar lafiya ta Jigawa?
Sunana Shehu Muhammad Hadeja, ina Deputy Director Public Health and Ministry of Health. To, ai ci maka ta kowa ce. Na farko akwai wanda Allah ya ɗora alhakin abincin sayarwa, sannan kuma mu kanmu ba yawanci da ba abincin sayarwa muke cin, abincin da za mu ci a gida ya kamata mu ɗauki matakan kare kai. Shi abinci shine rayuwar ɗan adam. In ba abinci kusan rayuwar ɗan adam kamar babu ita. Saboda haka su masu yin abinci na sayarwa su ɗauki matakai na tsafta, na kariya, da abubuwan da kuma da abubuwan da za su haɗa abincin ma idan masu tsafta ne ba rubabbu ba, kamar tumatir, tattasai, albasa da sauransu, kamar su shinkafar wake waye ba expired one ba, ya zama na cewa ingantattu masu kyau su za a gyara a sayar, don saboda amana ce ta Allah a hannun mutane. Duk wanda za ka zo sai abinci a wurinka amana ce, yana buƙatar tsaftataccen abinci ingantacce. Kuma masu haɗa abincin mu a tsarin mu ya kamata su zo mu gwada su mana asibiti, wanda za su yi abincin za mu gwada su, Patient Health and Safety Unit ɗinmu za mu gwada su, ɗauki jini, mu ɗauki komai da komai mu gwada, mu tabbatar lafiyarsu ta yi daidai da yadda za su haɗa abincin da wani zai ci a waje. Tsafta, wanke kwanukan abincin, wanke hannu wajen haɗa abincin. Akwai abincin da in za a haɗa sai an sa glove, a sa safar hannu, ba da biya hannu za a taɓa ba da sauransu. Kuma ko a ƙauye ko a birni ingancin abinci ake buƙata. In mai amfani da hatsi ne, to mu a shawarcin ba ma ba da shawara a surfa hatsi. Wannan dusar tana hana wani abu a jikin dan adam. Saboda haka abin da muke buƙata da su ma ingantaccen hada abinci da tsafta, kuma abinci a sa a dafa shi ya dahu yanda ƙwayoyin cutar ma inda akwai din za su mutu.
Mai sauraro, dangane da taɗin cimakar dai, akwai batun da a shimfiɗar mutum a fari muka gaya muku cewa abubuwan da kamfanin nika ke bugawa domin siyar al'umma irin su gidajen burodi, gidajen abinci da masu harkar ababen sha kamar su fiye wata. Koya hukumomi ke taimaka al'umma wajen sanya ido akan masu kamfanonin da ke bugawa mutane ababen da suke ci. Ku saurari aman wannan murya da take yaƙi da kamfanin nika masu saba ƙa'ida ko kuma ka ce sabbin yankan rake.
Sunana Mr. Sunday Musa Galadima, the State Coordinator, Jigawa State Standard Organization of Nigeria. To kaga kamar Jigawa State dai, Abubuwa da ba su da kamfanoni sosai kamar Kano. Da kuma yawancin abun da za ka ga ana producing a nan shine bai wuce ko su pure water, bread, da kuma muna da few companies da suke producing rice da aka certifying ɗinsu. Kaga kamar Jigawa rice an certifying ɗinta. Kaga kamar mun je kamfanin ruwa yanzu, akwai abubuwa da za mu duba. Kai kamar su raw material, kagan kai magana raw material daga borehole da sauransu, duk ana bin processes ne. A duba yaya ne abun ana bin shi, ana yin shi ta ka'ida ko kuma ba yin shi ta ka'ida. So in mun zo muna checking, za mu duba kana bin ka'idan abun da standard ya ce a yi ne ko kuma baka bi. So kagan baka bi, akwai abun da muke ce da shi feedback. Baka bi, kaga muna ya kulle wannan gurin because kaki bin ka'ida da gwamnati ta ce a yi abi.
Kun taɓa kulle wani gun ne?
A da shike dai ba wanda muka kulle kuwa, because yanzu da ba mu samu wanda ba su bin ka'ida.
Kusan idan ka zagaya gurare da muke taruwa, aure, kasuwanni ko shaguna, a taƙaice dai kana iya cewa masana'antu, za a ga mai aski suna maƙwabtaka da mai siyar da kunu ko mai fura da nono, mai markaɗe na maƙwabtaka da shagon mai aski, mai tsire za a ganci suna cakuleti da rayuwarsu guri guda shida wurin zuba shara. Akwai wani mai aski da ido na yayi habzi da shi, suna tare kud da kud da wata mai suyar kosai. Haka zalika masu abinci ana kwashe shara su ma suna siyarwa, abin da nan yasa na riƙe haba ta ƙarfi da yaji. Ku saurari wannan murya da ta lura da wannan kalamai nawa kuma take shawartar mutane tare da ɗaukar matakai a matakin jiha kenan.
Sunana Hajiya Salma Yusuf da aka fi sani na da Momi Hanan, ko a ce mun Hajiya Salma Haruna Wakili. Eh, ni ce kuma CEO Hanan Hangout and Events inda ake koyar da girke-girke. Sannan kuma akwai mu ta Jigawa Hands Ventures wadda ni nake jagoranta. Alhamdulillah, tambayar da kai hakan ne, amma abin na kafin na amsa wannan tambayar, kasan din sanda aka ce abu association ne, dole sai ka samu kamar misali goyon bayan gwamnati. To duk wannan abin da muke koya musu a kullum muka haɗu shine idan kina girki ko a shago ko a restaurant ko a cikin gida, abin da zaki mai da hankali shine tsaftar jiki na farko, tsaftar guri, tsaftar kayayyakin da za a yi amfani da su, sannan a tsaftace kayan da aka siyo daga kasuwa, wanda a bara ma mun yi wani program ma a rediyo na gastronomy wanda muka yi free airline da aka tattauna da mutane suna tambayo muna bayani.
Ya akwai masu zuwa irin daba-daba ko wurare suna sai da abinci, kusan ya hau kalli wannan abu din.
To, amma yanzu akwai Nigerian Food Chefs wanda aka yi rajistar ɗinsa kusan shekara 5, wanda ni ma memba ce kuma ni ce coordinator ta Dutse. Kuma muna ƙoƙarin mu passing bill, muna son a kai shi house a yi passing wanda zai ba da daman duk wacce za ta yi vendoring ko wanda zai vendoring sai ya zama registered member, an yi certifying ɗin lafiyan shi ko lafiyanta, da kuma gurin an tabbatar ma da gurin da za ka yi aikin abincin bai kusa da kwata, bai kusa da misali ko makabarta ko wasu ramumuka da ake zub da shara, ko kuma gurin a buɗe ga mutane na wuce ga motoci da sauransu.
To Allah ya rufa asiri, da yake mai sauraro kowa ya san halin da ake ciki na yanayin bulalar da mutane ke karɓa. Wani rahoto ne ke gaya mana cewa kwanakin zuwa aiki a wata jihar ya dawo sau 3 kacal a cikin kowane mako. Ko ina dalili? Saratu Muhammad Kiyawa za ta yi wa tambayar kwab ɗaya a cikin wannan rahoto nata.
Gwamnan jihar Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar nan, Godwin Obaseki, ya rage kwanakin aikin gwamnati a faɗin jihar daga wuni 5 zuwa 3 a mako. A wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar a jiya Talata, ta ce matakin wani ɓangare ne na rage wa ma'aikata raɗaɗi da matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Sanarwar ta ci gaba da cewa a matsayin gwamnati mai hangen nesa, sun fara duba batun ƙarin albashin ma'aikatan jihar daga 30,000 zuwa 40,000 mafi karanci, wanda ya zarta na kowace jiha a ƙasar.
To Saratu, a nan ma dai 'yan sanda sun kama wani matashi a birnin Osogbo da ke can jihar Osun, wanda ake zargin ya haura coci ne cikin talatin dare don satar wayoyin al'umma, amma barci ya kwashe shi saboda tsabar esin da take ciki. Ya bayyana hakan ne kwanaki kaɗan bayan fitowarsa daga wani gidan gyaran hali da aka tasa ƙeya ta sa, inda ya shafe watanni 8 a ɗaure bayan samun sa da aikata wannan laifi. Da yake amsa tambayar manema labarai, matashin ya ce asiri aka yi masa, domin a baya shi fa shahararren ɗan acaɓa ne kuma mai rufin asiri, amma san ɗauke-ɗauke dandanan ya aure shi, asirinsa kuma sai tonuwa yake yi. Mu dawo gida nan jihar Jigawa mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Ringim. A Ringim ɗin ma mu leƙa mazabar ce da mutanen garin Dausayi Suke kiran mu a waya tare da an karar da mu cewa tun a watan azumin da ya gabata suka tsunduma cikin yanayi na firgici bayan da wata hatsaniya ta kaure tsakaninsu da wasu makwabtansu kan batun zargin sata, lamarin da ya haifar da tashin hankali na faɗace-faɗace. Bayan rigimar ta yi kamari, mutanen garin na Dausayi, saboda abin ya kazanta, domin kana iya cewa a gwadaban da ake yanzu lamarin ya girme su, ba sa iya fitowa domin hatta kasuwanni ko gonaki da buɗe shaguna ya gagare su. Bayan haka kuma sun ce jami'an tsaro na 'yan sanda sun kame musu mutane tun wancan lokaci, har yanzu babu labarin su. Shine suka leko wannan fili na yau da gobe suna tambayar ko ya aka yi aka haihu a ragaya.
Sunana Adamu daga Dausayi, mazabar Tete, Ringim Local Government. Eh, abin da ya faru a Dausayi, abin ya faru a ranar cikin azumi 11, 17 ga watan Ramadan. Wannan abun kuma ya faru da garuruwa da dama, gari ya ci 30 ma a cikin wannan abun. Amma kuma sai aka ware garinmu gaba ɗaya a yanzu a halin da ake ciki, aka ce wai maganar ma ba sata aka yi ba. Abin da muke so a yi mana, a zo a yi bincike a tabbatar da abubuwan da suka faru a ciki. A yi mana kuma agaji, saboda mu yanzu an killace mu a gidajenmu, ban ma zuwa kasuwa, ban ma zuwa wani guri, da mun fita muna cikin barazana, kuma har yanzu barayin nan har yanzu suna mana barazana su ɗin ma. Da akwai Musa da aka kama, dan uwana Musa ya shine dan uwana, kuma shine ma komandan wannan ƙungiyar da ake da wannan abu ne. A yanzu ban ma zuwa kasuwa, ban ma zuwa wani gurin dai haka nan, ko masallacin Juma'a yanzu ban ma zuwa mu a garin.
Yau sunana Abdullahi Ibrahim daga Dausayi. Halin da ake yanzu, mutanen mu da muke yanzu a garin nan na Dausayi, ba mu da sukunin da za mu fita ma daga tun da aka yi wannan abu, kuma abu ne na ƙungiya, a kungiyance aka yi. Ƙungiyar nan kuma ta taru wajen lokal government guda uku na. Akwai Jahun, akwai Dutse, akwai Ringim. To kuma yanzu da aka yi wannan al'amari sai aka zo aka kakkama mana mutane a wajen kare kanka, wannan abin har ya kasance. To bayan an kira cibiyar sai suka nemi mutanen mu su je wai za a ƙara masa jini. To da suka je za a ƙara jini, shi ne aka riƙe su wannan mutanen ba su dawo ba. Kuma sauran mutane duk da aka kama mutum 10 nan, wasu a kasuwa aka kama su. Sai ka fita kana kasuwa sai suna ka baka san wanda zai suna ka, sai a kama ka kasuwa. Mutanen mu mutum 10 ne yanzu suke Dutse yanzu a tsare.
Sunana Hajara, mai gidana ne, mijina ne, muna gurin gadi ba, muna gurin gadi shin rani muka je. Shi bai san da faɗan ma ba. DPO Jahun suka je suka ɗauke shi. Ya fi kona 50 tun azumi, cikin azumi.
Kuna da yara ne?
Muna da yara suna nan, yanzu ban mu da ba shiga ba fita. A yi mana ƙoƙari wajen abinci kuma a fito mana da shi yanzu.
Bayan dogon yin bincike kan wannan batun dambarwa, labarin da muke tatsa daga jami'an tsaro shine suna zargin mutanen garin Dausayi da suka kame su da laifin hallaka wasu mutane guda uku, bayan da bincike ya gano musu cewa fiye da su 10 ne suka aikata ƙazamin wannan aika-aika da ake zargin su da aikatawa. Mai magana da yawon 'yan sanda DSP Lawan Shiisu Adam, mun miƙa masa tambayar cewa suna sanar da wannan lamari tsawon lokacin da ya gabata, kuma ina aka kwana akan wannan batu, ga amsar da ya gaya mana.
Amma har yanzu dai ba za ka ce ga abin da aka sata ba, ko babu wani wanda ya kawo korafi akan haka. To su kuma waɗannan mutane a wannan lokacin da ake ta wannan ba ta kashin, su ɗan sa kai ɗin kenan suka kashe mutane uku. Hakan ya sa muka je muka kamo su waɗannan domin ga gawaki guda uku. Muka kuma kama su da cewa sun kashe mutane guda uku, sun kuma karya wani, sannan kuma an same su da illegal possession of firearm. Akan wannan dalilin ya sa muka kama su su 10. Still ma muna neman wasu daga ciki tunda wasu sun gudu. Akwai mutum 10 da wanda muka samu nasarar kamawa, kuma already an riga an kai su kotu. Na haka kuma suna nan muna neman saura.
Me za ku musu yanzu a tunaninsu wadda za su ɗan samu su dinga watayawa wajen yawo ɗin?
Ah, to ai musu sun faɗa ba, sai su je su reporting su ce ga halin da suke ciki.
A ina za su je su rahoton?
Ah, su je division su faɗa halin da suke ciki.
Akwai wani labari da ke shigo mana da ɗumin daga hukumar Civil Defense ta nan jihar Jigawa da suka cika hannu da wani matashi mai shekaru 23 a duniya mazaunin Ciromari ta karamar hukumar Malam Madori bisa zargin yin lalata da wani ƙaramin yaro mai shekaru 9 kacal a duniya. Tun bayan samun rahoton, hukumar ta Civil Defense bata yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta yi zuzzurfan bincike tare da haɗa gamsassun hujjoji ta kuma lalubo wanda ake zargin tare da tsare shi a komarta. Ga ganawar su da CSC Adamu Shehu, jami'in hulɗar jama'a na hukumar Civil Defense, da kuma wanda ake zargin.
Isiyaku Lau, shekara 23, ina makaranta amma ta karatun allo. Ƙaramar hukumar ƙasar Malam Madori, Gucilumarin Gabar Mai Tanda. Wannan yaron na nema shi ne aka kama.
A garin yaya?
A garin ya, wallahi ranka daɗe, saɓanin hankali ne ya zo ya same ni lokaci guda, ni kuma Zuciya ta ɗebe ni na je na aikata abin da ba daidai ba.
Dama ka san shi?
Ɗan garinmu ne, an gurin ma daidai. Na yi ladama.
Bayan gajeriyar tattaunawar da kuka saurara, CSC Adamu Shehu ya ƙara shaidawa manema labarai ta yadda suka samu bayanai tare da hujjojin da suka dogara da su.
Mahaifin bai kasa a gwiwa ba, ya kira ɗan nashi ya zaunar da shi, inda yaron ya shaida masa cewar lokacin da suka fita wasa ne da lasariya, shi wannan matashi ya gan shi kuma ya ɗauke shi a kafaɗarsa ya keɓance da shi, inda ya aikata wannan laifi na lalata. Yi wa yaron alkawari kan cewar alawa da zai saya zai bashi, kuma kar ya sake faɗa ma kowa. Amin shi wannan matashi wanda kuma ya sanar da mu cewar tabbas ya aikata wannan laifi, kuma hakan ba mu kasa gwiwa ba, mun ɗauki wannan yaro mun kai shi asibiti, babban asibiti na general da ke nan garin Dutse. An aikata wannan laifi wanda hasali ma asibitin suka rubuta magani domin kulawa da shi wannan yaro.
Allah ya rufa asiri. Mai sauraro, rayan da kuke aiko mana akan lambar mai 08144903333 yau ma ya kammala.
Assalamu alaikum Malam Bulyamunu, mai magana Musa Harkalla Kukuma. Malam Bulyamunu, labarin da Malam GI yake bamu gaskiya yana ƙayatar da mu, kuma akwai darussa masu kyau a ciki. Yanzu ka duba irin wannan labari da dattijan nan ya zo ya ga kuɗi ga bashi da cinye bashi da na gobe, ya iba kuma ya ji tsoron Allah ya dawo da shi.
Sunana Umar Siyasa da karamar hukuma Albasu. To wannan hali da muke ciki na tsadar rayuwa kan sai dai mu fatan Allah ya kawo mana ɗauki.
Sunana Ummati daga Shau a ƙaramar hukumar ta kai a jihar Kano. An Bilyamin, sannu da ƙoƙari. Muna jin daɗin yadda ake kawo rahotanni a cikin shirin Yau da Gobe. Musamman labaran al'ajabi, ban dariya da sauransu. Allah ya yi jagora, Uncle Bilyaminu.
To madalla. Mu gargare shirin da fannin mu na halin mutum sabulin wankansa tare da Jiya Suleiman, inda a yau ma zai ƙara ɗorawa akan labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya. To a gaida Jiyayi. Mai sauraro, duka-duka a nan wannan shiri ya kammala, madadin Bilyaminu El Idris Tudun Wada, Basiru Rabi'u Kuɗe da na shirya kuma na gabatar. Muke addu'ar Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, da fatan kuma za mu waye gari lafiya. Allahumma amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.